A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum. Wannan shine abin da muka ta magana cewa Arewa a farka, Arewa a farka. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al'umman Arewan sun farka kuma suna kan farkawa. Kamar yadda muka sha magana cewa a duk lokacin da ka tasa mazuru ko mage a cikin ɗaki, ka rufe ko'ina, ka ɗauki babban sanda, ka tsaya a ƙofa ɗaya rak, kuma tana kallon ka da sandan nan kanta za ka yi. To a duk lokacin da ta ga babu windo, ba ƙofa, ba mazirari da za ta fita, sai wannan ƙofar da kake, to fa dole ne ko dai ka buge ta ko kuma ta yi tsallen baɗake ta cafke maka wuya komai ta fanjama fanjam. Shi ne ake kira da rashin adalci. A duk lokacin da ake ma al'umma rashin adalci, to duk abin da zai biyo baya kar ta kuka da kanta, kar ta kuka da wannan al'umma, ta yi kuka da kanta. Wannan abin ya sha faruwa. Sai ake amfani da mu, da ƙarancin iliminmu, da ƙarancin wayewanmu ta rayuwa da ta addini, sai a shigo mu a tallata abin da za a tallata domin su cimma manufarsu, su da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwan matansu. Haka suke. Alhamdulillahi, na ji daɗi. Kowane nau'i na addini ya fito ya yi magana akan wannan abu, kuma shi ne Arewa Mu Farkan da muke magana. Ba muna magana ba ne akan yara da aka kama su kaɗai a sako su. A dukkanin wani al'amari da ya shafi Arewa, ana fito da shi mu farka, mu magana, ba mu yadda ba ko ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba ko ba mu amince ba, kuma sai an biya diyya, sai an yi kaza. Kullum maganar da ake kenan, a farka, a farka. Ba ma maganar ɓangare ɗaya, ba ma maganar nau'i ɗaya, ba ma maganar wancan ɗan izala ne, ba ma maganar wannan ɗan ɗariƙa ne, ba ma maganar wannan ɗan waye. Kai ɗan adam ne, humanity, kai ɗan adam ne, to kana da daraja a wajen Allah, domin Allah ya halicce ka kuma yana son ka a yadda kake. Ko da kai baka son ka, ka raina kanka, ka raina yadda kake, shi Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ka yana son ka kuma yana kishin ka. Rai ɗaya da a kashe rai ɗaya, rai ɗaya ya mutu, gara an rushe Ka'aba, an kwashe ta ƙasar, an je an watsar, da ran mumini ɗaya salwanta. Wannan ba shi ba ne farko, abin ne dama yana yawa, kuma mun faɗa muku cewa canji yana zuwa, ko ba kowa ba ne zai canza, mu ɗin ne za mu canza in mun yadda Arewa mu farka. Amma in ba mu yadda ba, to wannan cin kashin haka za a yi ta yi. Idan aka yi wannan, aka yi wurwur Arewa mu farka ya wuce, wurwur arewa, a'a, farkawa ta gaba ɗaya muke so mu. Dogon suman da muka yi muka kwanta ba bacci ba, suma muka yi. To dole ne mu fito mu farka, kuma in mun farka idan mu waras. Mu muke da addini, mu muke da wayewa, muna da 'yan boko, muna da farfesoshi, muna da daktoci ta ɓangaren addini da ta ɓangaren rayuwa, muna da lauyoyi, muna da shugabanni waɗanda suka san jiya suka san yau, muna da manya-manyan mutane masu hangen nesa, masu alfarma, wanda ake son su, wanda ake ƙaunar su a duniya ma ba Najeriya ba, duk ta tara su a wannan arewa. Amma kuma kullum muna nan mugun tsoro, tsoron tsiya ya cika mu, wai kar ka fito kai magana a kama ka. Idan an kama ka an kulle ka, dan mukullin a ɗauke shi a kai shi tsakiyar teku a wurga. In dai akan addinin ka ne, akan al'umma ka ne, wallahi baka yi asara ba. Kullum cin kashi in aka ɗebo mu ake yaɓa mawa. To alhamdulillahi, al'umma sun farka, kuma a ci gaba da wannan farkawar. Duk abin da ya fito mana muka gani ƙiri-ƙiri na zahiri, to mu tsaya mu bi doka. Mun san 'yancin kai, mun san dokar ƙasa, mun san abin da ƙasa ta tanada. Wannan shine abin da muke kira Arewa mu farka.
Idan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa akwai wasu baƙaƙen Yahudawa waɗanda suke cikinmu, waɗannan irin baƙaƙen Yahudawan su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya rayu a cikinsu, wanda suka ba shi wahala, to dama su suke ba mu wahala. To waɗannan baƙaƙen Yahudawa munafukai da sunan musulmai, da sunan 'yan arewa, kuma suna cikin 'yan arewa, da su ake yaƙan arewa, da su ake yaƙan addini. To waɗannan ba abin da za mu yi musu sai dai mu ta haɗa su da Rabbul Izzati. Allah, ka gansu kuma kana kallon su kuma ka san shirin da suke yi. Allah, duk lokacin da suka shirya, Allah ka watsa. Allah, duk lokacin da suka ƙulla, Allah ka warware. Allah, duk lokacin da suka yi rufa-rufa, Allah ka bankaɗe. Allah, duk lokacin da suka yi kutun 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 kutun, Allah ka murƙushe su. Wannan addu'ar da za mu ci gaba da yi kenan, kuma ba za mu fasa ba insha Allahu. Kuma arewa mun farka. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Allah ya saka mu dattijanmu da alkhairi. Allah ya saka mu wasu manya-manyan mutane na 'yan siyasa da alkhairi. Shirun da ake cewa kun yi shiru, kun yi shiru, to alhamdulillah yanzu kun nuna mana kun fara farkawa. Allah gafarta mu waɗannan mutane da suka riga mu gidan gaskiya. Kuma tabbas lauyoyi suna nan suna shirye-shirye. Manya-manyan mutane na ji sun yi magana akan ba za a yarda da wannan kisan gillan da ake a ce kuskure ba ne. Allah ya ba su ikon cika alkawari. Waɗannan mutanen akwai mai 'ya'ya, akwai mai mata, akwai wanda 'ya'yan su kenan an kashe, akwai wanda an kashe matan, akwai wanda shi aka kashe aka bar yara. Wannan wani irin zunubi ne? Kuskure. To sai a koma addinin musulunci, idan mutum ya kashe mutum bisa kuskure me malamai za su gaya mana. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya isan mana, Allah ya isan mana, Allah ya isa kuma Allah ya isan mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.